أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد صلى الله وعلى آل طيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب الأسر والزمان، أرواحنا له فداء. To za mu karanta Suratun Nas, wadda take ita ce sura ta ƙarshe, sura ta 114 na majimlar surorin Alkurani kenan 114. Ita ce ta ƙarshe a jerin surori daga Fatiha, Baƙara har zuwa Nas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratun Nas makiya, ayan ta 6. Ana cewa makiya, amma kuma kamar da muka faɗi jiya, Falaki da Nasi a wani ruwayan ana cewa madiniya ne, ko ruwayan sanadiyan sauka ya jingina abin da wata waƙiya ce a Madina ba a Maka ba. Nan ma a cikin tafsirin Faidul Kashi ya ce madaniya wa hiya mithlu suratul Falaq li'annaha ihdal mu'awwidhatayn, wa da ɗaya daga cikin mu'awwidhatayn ana ce musu wa'annan surori guda biyu na ta'awizi, da Falaki da Nasu kamar abu ɗaya ne. Ainihin mutum ya lura ainihin ana neman tsari daga sharori daban-daban, sai aka kamar an ɗora ne, amma sun zo a surori biyu. Bismillah Rahman rahim. Qul a'udhu birabbin nas, ka ce ya kai wannan manzo kenan, ina neman tsari ta wajen Allah. Mun bayyana ma'anan ta'awizi jiya, cewa ramfaruwa da abu ne, mannuwa da shi don a guje ma wani abin tsoro. To wanda ya mannu da Allah, ma'ana ya nemi mafaka ta wajensa, shine ma'anar mannuwa ɗin, ba na jiki ba. Ma'ana wai na cewa yana neman Allah ya kare shi. Da shi kuma shi wannan ubangijin mutane, yawa, domin shi ya halicci mutane ɗin, shi ya san su, shi yake sarrafa al'amuransu, saboda haka yana iya tunkuɗe mutum sharrorinsu. Malikin nas, mamallakin mutane, don malik yana nufin mamallaki ne ana, kamar malikin nasu ne a Fatiha, malikin nas mamallakin mutane, amma sai zo da sigan maliki ana, kama na Fatiha a wata kira'a maliki ne, maliki yawmiddin a wata kira'a, wani kira'a kuma maliki yawmiddin, duk ma'anansu ɗaya, da maliki da maliki mamallaki ma'ana. Don ana ce ma sarki malik, to ba a wannan ma'anan ba ne. An ce malikin nasa a ma'anan mai sarauta, kaga sarkin mutane ke, to ba ya nufin sarkin mutane ba, mamallakin mutane. Da maliki da maliki a nan duk ma'anansu ɗaya, mamallaki, wanda ya mallake su, wato shi ke da iko da su, tasarrufinsu, ba kawai shi ya halicce su ba. Rabbin nas, ubangijin mutane, ainihin wato wanda shi ke gudanar da al'amuransu, tarbiyyansu, rayar da su, azurta su, kamar yadda yake shi ne mahalicinsu, mai tarbiyyansu, to kuma wanda ya mallaki al'amuransu, yake da iko da tasarrufi. Nan ya ce da Ɗabrasi da wasu masu fasara da yawa sun tafi akan cewa ma'anan rabbin nas khaliquhum wa murabbihim. Yawai, domin rabb asali a luga yana nufin mai tarbiya ne, wato mai rayarwa. Kamar idan aka ce kana tarbiyan shuka, kai kake ba shi ruwa kenan har ya girma. To rabb yana har wala yana da ma'anan khaliq, mahalicci. Mahalicci ba kawai mai rayarwa ba, mahalicci kuma mai rayarwa. Wa malikin nas ya ce kuma yana nufin sayyiduhum wal mutasarrifu fihim, wanda yake shine mai iko da su. Din kace sayyid, to shikenan yayi, duk da an ga ce sayyid a cikin mutane shine jagora kenan, mai gudanar da al'amuransu, amma a haƙƙin Allah ya bambanta.
Tunda shi tasarrufi mutlaki ne, shi ko mai tasarrufi sai da na mutane wani abu ne yake iyawa. Wannan ko mutlaƙin tasarrufi ba ƙaidi na mutane, shi ke juya al'amarin mutane. To ilahin nas, wannan an mishi wato an da yake baɗin bi rabbi ɗin nan, shi ya ce rabbi, ya ce mai duk ya masa wasali ƙasa, rabbin nas, neman tsari da ta wajen ubangijin mutane, sai zan malikin nas, ilahin nas. Ilahin nas kuma yana nufin ubangijin mutane, Ubangiji kuma a nan yana nufin abin bautansu. Ma'abuduhum alladhi yastahiqu al-ibadati, alladhi yastahiqu al-ibadati duna suwa, wanda shi ya cancanci ibada koma bayan wannan sa, shine ma'anan ila. Ila ma'anansa wanda ake bauta ma. To ilahun nasu wato wanda ya cancanci ibadarsu. Ana karman ila kamar da za mu zo a lafazin jalala mai yiwa a cikin fatihatul kitab, don nan lafazin jalala bai zo, shine Allah. Allah suna ne alami. To ilaha kuwa sifa ce, ana idlaƙin ta ga duk abin da ake bauta ma. Ka masu bautan gumaka suna cewa gumakan aliha ɗinsu, suna ana masa jam'i ana cewa aliha. To wane ne ya cancanci mutane su bauta ma? Allah ta'ala shine ilahun nas. To bayan sifata wannan Ubangiji da wa'annan sifofi, shine rabbin nas, shine mulkin nas, shine ilahun nas. Waye halicci mutane? Wane ne yake azurta su? Wane kuma ne yake tasarrufi a al'amuransu ya juya su yadda ya so? To waye cancanci su bauta ma? To kaga sai aka sifata shi da wannan. To shi wannan Ubangiji, kaga wa'annan sifofi ne na Allah ta'ala wanda shi yake banta da wannan. Wani in an ce mashi malik a cikin mutane, to majazi ne, an aro ne, malik ne wato ma'ana yana da ikon tasarrufi ƙayyadadde. Yana bacci ma bai san wa'ansu abubuwa suna gudana ba, sai ya farka a ce mashi ai kaza ya faru, ya ce to mene abin yi, a ba shi shawara. To kaga shi malik ne a ƙayyadadden ma'ana. Yawa, amma Allah ta'ala fa a mutlaqin ma'ana shine malik, shine mai ikon tasarrufi. Sannan kuma an ka ce ma wani abu abin bauta, ana bauta masa, to bautan ya maishe shi Ubangiji. Duk wani abin da aka ce masa Ubangiji ne shi, to bautan ne ya maishe shi Ubangiji a wajen masu bauta masa. Da ba su bauta masa da ba Ubangiji ba ne kuma. Kamar ai suna sassaƙawa da katako, kuma suna yin tebur da katako, suna kuma girki da itace. Lokacin da suka sassaƙo itacensu suna girki, ba su cewa suna ƙona ubangijinsu, amma in suka sassaƙa suka ce Ubangiji ne, sai su ce masa Ubangiji. Me mai shi Ubangiji? Su ne suka mai shi Ubangiji, su suka ubangijantar da shi ta hanyar bauta masa. To shi ko Allah ta'ala shi ne Ubangiji na haƙiƙa, wanda ba bauta ne ya mai shi Ubangiji ba, ko ba bauta masa ba shi ne Ubangiji. Saboda haka ma'anansa ma wanda shi ne ya cancanci ibada. Sauran wanda ake musu itlaƙin aliha, ainihin ba za mu ce mishi wannan majazi ba, kamar na malik. Na malik muna iya cewa majazi, amma rabbi ma muna cewa, muna aron rabbi ma, mukan ce rabbul manzil, ubangijin gida, ko wani wata dukiya mu ce rabbud dai'a, kamar gona ko sauran, ana shi ma majazi ne, ma'ana mai ikon tasarrufi, shi ma kayyadadden tasarrufi. Kama a ce wannan gidan wane ne, shine rabbul manzil, to kayyadadden abu ne. Ko kuma rabb a matsayin wanda yakan je siyo bawa a kasuwa, ya ce shine rabb ɗin shi. To wannan ubangijin da aka sifata da wannan sifa, wato Allah ta'ala, nan yana cewa ainihin Wa'annan suna daga cikin tarsashin sunan nakin Allah ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna. Shine shine Allah ta'ala wadda waɗannan daga cikin sunan nakinsa da sifofinsa. To wannan ubangijin ina neman tsari ta wajensa daga mene? Min sharril waswasil khannas, daga sharrin mai waswasi. Mukan ce mishi waswasi da Hausa, mukan ce masa kuma raɗa. Raɗa ba da ma'anan jin murya ba, don raɗa hakikatan shine mutum ya magana da murya mara ƙarfi wanda bai fitar da jauharin murya ɗin ba, mutum ya ji a kunne. Shi ko waswasi ainihin a zuciya ne ake ba tare da an raɗa shi da baki ba. Magana zancen zuci da mutunci, zancen zuci kamar raɗa ne amma a zuci ba tare da an ambata da baki ba. To shi alhannas shi kuma sifa ce ta ismul fa'il ne na wanda yake yin waswasi din. Alhannas ma'anai alladhi yahnus, kuma ma ya zo da mubalaga, wato mai yawan yi. Alhannas shine ainihin wanda yakan bayyana ya ɓace. Aljawarul khunnas ba wanda suka an a wancan an nuna taurari ne wanda sukan bayyana suna gudana kuma su ɓace, wato su bayyana da daddare su ɓace da rana. Wato shi wannan nan ya ce mai ya fassara shi da allazi ya hanusu ay ya ta'akharu wa ya taraji'u, wanda yakan jirkinta wani lokaci da wato ya kai komo kenan, shine ma'anan ya ɓace ya dawo. Wanda yake shi in ya zo ya raɗa ɗin misali, ba yana zaune ne dindindin ba, Allahumma in sai dan an zauna da shi dindindin ta hanyar rashin zikiri, da an ambaci Allah zai gudu. To amma ba kuma ya tafi kenan ba, zai dawo. Hatta ko sallah kake yi, shi shedan zai zo ya riƙa kallon ko zuciyarka ta tafi wani wuri. In tana tare da Allah ba zai iya zuwa ba, da zaran ka tuna wani abu sai ya dan shigo, sai in kuma zuciyarka ta koma ta tuna Allah sai ya waje. Haka nan ya je ya dawo. Haka nan da a ce zaka ga Iblis, da zaka ga yadda yake sadada sadada sadada, yana koma yana noke sadada, sake dawo aikin kenan. Ya zo ya sake yana da ƙoƙarin ya yake zan sami wurin shiga ko sai ya kusa in an yi sai kaga ya koma a guje. Wani ma zikirin sai ya dangana da bangon duniya saboda yadda aka mangare shi da zikir. To da zarar an shiga gafala kuma nan da nan kamar iska ya dawo. To haka nan yake aikinsa kenan. Da za a ce muna ganin iblisai wai za ka ga sanda a gai a koma a kai a koma a kai a koma. In ko ya samu mutum ya ga cewa ɓatacce ne an gama manta da shi kawai, wannan shi kenan, ba zai damu ba, ya fi damun bayan Allah. Idan mutum ɓatacce ne yana sai ce ya ta batansa kawai ƙyale shi, sai in ya ji labarin yana neman ya shirya, to shine zai ce ya aiki ya samu aiki. Yawa. Amma in yana na ɓata shi kenan, shi kenan. Tunda yana da kulob kulob ma shi shedan yana da gidajen sharholiya ya tanada. Kamar jiya mun samu makwabta suna kulob ɗin shedan. To kaga wannan ba ruwan shi da wayannan kawai. Sai ya ji labarin wani daga can yana neman ya zo ya ji tafsiri, to sai su aiki ya same shi. To ainihin haka nan. To shi wannan sifa ne ta shaidan mai sawwala ma mutum ya saɓi Allah. Mai sawwala ma mutum ya saɓi Allah, wanda mai sa waswasi kuma ya ɓace, wato ya bayyana ya ɓace, ya ja baya ya gaba, ya ja baya ya gaba, shine ma'ana. Ya ta'akharu wa ya taraja, ya jinkirta ya guje kuma haka. Idza zukira smullahi ta'ala, in ambaci sunan Allah ta'ala sai kaga ya koma, sai kuma ya ƙoƙari dawon wal mai ce mai abin nufi da waswasil khannas a nan shine hadisun nafs wa hawaha. Yawa, Lalle takamaimai ba raɗa ne kamar yadda muke ce ma raɗa wanda zaka ji murya a shi ne zancen zuci da abin da rai ke so. In zai ranka ta sawwala maka wani abu mummuna muke nufi, to shine waswasi. Sai ka fara tunanin kuma ka aikata ne a ranka, kuma ka ɗan yi kaza ɗin nan ne. Kamar ji a wajen fassarar na fata tafi da ɗin ce, wanda daga cikin fassarar wanda na fi ganin ya mafi kama da wannan shine rai da ke sawwala ma mutum yin mummunan abu, ba mata masu kulle-kulle ba. Don mata masu kulle-kulle an ke cewa wannan su je su yi ta kulle, wannan kullun su ba zai su shekara suna kulle ba, ba abin da zai mana. To amma waswasin mutum a ransa, to wannan yana yi, wannan kam shine babban ma sharrin nafs, neman tsari min shurur anfusuna wa sayyi'ati a'malina. Don daga sharrin nafs ne sai amal ya fito. Daga wanda zuciya ta sawwala mummunan abu, sai baki ya furta, sai gaba ya aikata. Sai ranka ya sawwala maka cewa kai mummunan aiki sannan kake. Saboda kaga hadisin nafsi ne da hawata, alladhi idza sallat alaihi al-aql wal iman yazulu wa yadmahid, wanda in wannan son rai din in ya sallata akan hankali, to da ya sallata akan hankali da imani sai ya gusar da shi, ya zama ya baje. Yanzu nan sai ya tafi. In ainihin son rai, sha'awa, ma'ana sha'awa da hankali kokawa suke. In mutum hankalinsa ya rinjayi son ransa, to ya fi mala'ika. Idan kuma son ransa ya rinjayi hankalinsa, dabba ta fi shi. Don ita dabba an sa mata sha'awa ba hankali. Mala'ika an sa mashi hankali ba sha'awa. Mutum ko an gwama masa duka biyu, yana da hankali da sha'awa. Shi mala'ika hankalin kawai ke da shi, ba da sha'awa sam. Saboda haka bayar za a yi shi ya sawwala ma zai wani mummuna aiki, san ba zai yiwu ba ne sam, saboda shi ba shi da wannan nafs ɗin da ke sawwala mashi wani abu. Yadda Allah yake so ya kasance haka yake, ba ya saban Allah sam. Saboda shi tsoron hankali ne, babu sha'awa. Saboda haka babu tun son rai kenan. Kaga wato kenan shi mutum da yake an gwama masa hankali da sha'awa, sai aka ce aka gaya masa sakamakon in yi amfani da hankalinsa, aka gaya masa kuma sakamakon in ya bi son rai, to ya rage masa kuma. Misalin sanin shi shine ainihin ranka ya sawwala maka kan kai wani abu wanda yake ba daidai ba, sai kuma ranka ya sawwala maka wannan abin, ya ƙawata maka shi, sai ya zama kamar kana jin magana ne. Don bilhassan ma mutum har yakan jimlata su ma da jimloli, ai ya magana da harshen da ya iya magana da shi, yana magana da kansa sai a ransa ba tare da ya furta ba, sai ce ko in yi kaza ne ai ko zai kyau, to bari ka gani kawai shi kenan. Sai kamar kai ka ce kamar ana magana da shi ne, amma shi ke magana da kansa, wato kamar yana ansa kiran son rai. Ya ji murya na kiran son rai kuma ya ansa. To ga daga nan kuma sai ya zama ainihin ya kasa mallakan kansa, ya biye ma son rai. Daga nan kuma shi kenan sai abin da ya yi komai yana aikata. To ballantana kuma ya haɗu da wasu har su furta da baki. Bayan wannan shi ma zuciyarsa ta saura masa, shi ma ɗayan zuciyarsa ta sai su furta da baki har su shirya, har ma ya ji wani kira na waje banda na cikin zuciyarsa, ya ji da'awa Daga waje wadda take da murya sosai. Kaga ya dace da abin da shi kuma ransa yake so, sai a haɗu daidai. Daga nan kuma sai aiki sai da yau. To neman tsari kake da wannan da ambaton Allah, kai ƙoƙarin wannan tunani ɗin mummuna da yake faɗo maka a rai, to ka kore shi da ambaton Allah. Sai kana neman ɗamfaruwa da Allah wajen tunkuɗe wannan mummunan tunani. Da misali, idan hannunka ya miƙa zai taɓi dukiyan haram, domin ka ɗan ji daɗi shi da shi kaɗan, ka ce ai wannan ko da yake daidai, to Allah da ya hana, amma da aka ɗauka ai dai ai istighfari daga baya. Kaga wannan wasu a sake. To shikenan, ainihin daga nan kuma idan kai ka koma ka ce to fa ƙarshen wannan abin kuma bala'i ne fa da hasara, sai ka kame. To ainihin ka sami itisami daga wajen Allah kenan. Mutum mabukaci ne ga kodo lokaci ta neman tsare ta wajen Allah. In ba ka ba, in aka ƙyale shi da kansa, lallai nan da nan zai bace. Al-ma'sum man asamahullah. Sai waɗanda mutanen da Allah ta'ala ya ɗora su birbishin son zuciya, suka fi ƙarfin su, su sun fi ƙarfin su su yi sabo ne. Akwai mutanen da su sun fi ƙarfin su yi sabo, wato nafs ɗinsu ta yi fi ƙarfi. Kamar ana batun isma, wasu na cewa wai ainihin ya za a ce akwai wani ma'asumi ne, a ce wani ma'asumi, ma'asumi man asamahullah, ma'asumi shine wanda ya katangagge daga ya laifi. To da wata ibara ko wannan ma na taɓa wani cikin zantukan Imam Khomeini yana cewa duk mumini ma'asumi ne a wani miƙidari. Alal misali, idan kai baka shan giya kuma baka sha'awan ka sha giya, ko da za a sauke ka a masauki a wani ɗaki da kwalabe kuma na giyoyi masu tsada, ba za ka sha ba. San ba ka sha'awa ba, kuma ta zuciyarka ba ta tsawala maka sam, kuma ba za ka ba ka taɓa sha batun da kake, kuma ba ka tunanin ka sha shi sam sam sam. To kai masu ne dangane da shan giya. In kana tunanin kai sam ba za ka kashe babanka ba, ba za ka kashe mahaifinka ba, to kai masu ne a wajen kashe ubanka. In kana tunanin kai ba za ka kashe ɗanka ba, kai masu ne a wajen kashe ɗanka. Sai na ji wani bayanin cewa ai hatta ma kafiri masu ne a wani digiri. Sai ce al misali in bai tunanin zai kashe ubansa, sai ce ai ko ba, in bai tunanin sam sam bai taɓa tunanin ya kashe ubansa ba, kuma bai tunanin nan gaba har abada zai kashe ubansa, amma shi kafiri ne, kaga ya zama ma'asumi akan kashe ubansa. To yadda kake ganin kake iya zama ma'asumi akan wani abu, to haka wasu suke zama ma'asumi akan hatta saga'ir, hatta 'yan ƙananan zunubai sun fi ƙarfin su aikata. Zuciyarsu suna da amina nafs ƙawi wanda ya fi hankalin su yi ƙarfin shi ya fi ƙarfin son rai ko mun ƙanƙanta su shi. Don haka ne suka cancanci yabo. Wato nafsi wanda kai kanka kana iya ginawa zuwa wani digiri. To tunda ko kai kanka zaka iya ƙoƙari ka sami isma a wani digiri, to ya me yasa ka zaka yi mamakin wani ya fi ka ta nan? Ai wani kuma zai fi ka ta nan ko? In zaka iya ƙoƙari ka zama ka sami isma akan wa'ansu ba'adin kaba'ir, ba za ka yi su ba. Akwai wasu kaba'ir masu wanda ke san mutum baya tunanin, misali baya tunanin zai sha giya, bai tunanin zai kisan kai, bai tunanin zai zina, bai tunanin ko irin wa'annan duk yana tunanin ba zai yi. To amma tana iya ya yi giba, shi ma kabira ne, ko ya yi girman kai, ko ya ujub, wani duk kaba'irai ne, ko ya hasara, duk kaba'irai ne. Amma ta yi shi wannan sai ya yi hoɓɓasa, ya yi ƙoƙarta sosai, sannan zai fi ƙarfin ujub da kibir da hasad da ire-iren wannan, da giba da ire-iren wannan. Tana yi wa inda nan sai ya giba. To in yi ƙoƙari kuma ya fi ƙarfin kansa, yana iya fin ƙarfin waɗannan. To haka kuma yana iya fin ƙarfin hassa ga'ir, ƙananan zunubai.
Almisali fi ƙarfin ya dimance su, kuma ma yana iya barin wa'insu daga ciki. To inda ka ganga aka ce maka haka nan ne, kai zaka yi wannan ma baluka da wa'insu bayan Allah. Kaga suna su zai suka musu ta wanda ya wuce naka ai ko yawwa. To an ce wani ya taɓa tambayan Imam Rida, ya ce kana nufin ku ba ku sha'awan zunubi? An ce ba ku saban Allah, ba ya ba ka sha'awan zunubi. Sai ya ce masa ka taɓa kallon tsuguno yayin da ka tsuguna? Wani mutum kan tsuguna fitar wani abu. Ya ce ka taɓa kallon su? Ya ce eh. Ya ce ka taɓa sawala ka ɗebo ka ci? Ya ce a. Ya ce to haka muke kallon zunubi. Wato yadda za ka kalli tsugunanka ba za ka sawala ka ɗauko ka kai bakinka ba, ka suke kallon zunubi ko da ɗan ƙanƙani. To kaga muna iya cewa babban shaiɗaninka a ina yake? Yau a zuciyarka kai ne babban shaiɗanin kanka. In ka fi ƙarfin kanka shikenan. A jiya karatu muna cewa ainihin Amirul Mu'minin ya cewa wanda duk ba shi da mai wa'azi a ransa da mai tsawatarwa, to ba zai sami mai wa'azi daga wajensa ba ko mai tsawatarwa. Wato ko in dai baka tsawata ma kanka kai ma kanka wa'azi ba, to wa'azin waje ba zai amfani ka. To shi wannan alhannas an kira shi haka nan saboda yawan yi kenan. Wasu alhannas mai yawan bayyana ya bace, wato ya zo ya dawo ya dinga yi kenan. Da a ce in ka fi ƙarfin shi sau ɗaya an gama, ina kokawa ne za a dinga bugawa har a mutu. An dinga buga kokawan kenan har a mutu tsakaninka da son rai. To sai aka ce allazi yuwaswisu fi sudurin nas, na wanda yake yin waswasi. Na san ganin ce waswasi za a gane yake raɗa ma mun kun fassara ma'anan waswasi shine hadisin nafs da wahawaha, wanda yake a kirazan mutane, wato a zukatansu ma'ana, don ana ma zuciya kinaya da nafs kanta, rai kenan, ana mata kinaya da zuciya, zuciyan kuma aka masa kinaya da ƙirji. Ainihin nafs ne asala, nafs wanda yake shi nafs din mutum, rai, muna iya ce mashi rai, ran mutum takamaimai ba za ka ce a ina ne rai yake ba, amma ya san akwai rai. Sai ana cewa rai na zuciya ne, shi ma kinaya ne, ba yana nufin in aka buɗe zuciya za a ga ran ba ne, kinaya ne ga muhallin rai sai aka ce zuciya. To sannan kuma har wala yau tun da zuciya ita kuma tana ƙirji ne, sai ana ce ma rai ma ƙirji, wanda ke masu raɗa a kirazan mutane, ma'ana a zukatansu, ma'ana a rayukansu. To kaga kana neman tsiri da wannan raɗin da yake sawwala maka kai mummuna aiki yake nufi kenan. To su wa'annan masu waswasi din minal jinnati wan nas, na aljannu da mutane. To kaga ashe masu sawwala maka mummunan aiki dangi biyu ne, da aljannu da mutane. Kaga nau'i biyu ne kenan. Waswasi ma'ana yana da nau'i biyu. Na ɗaya ɓoyayye, kamar wahami da zancen zuci. Muna iya cewa jinna ɗin nan takamaimai aljannu yake nufi, muna iya cewa eh, tunda akwai aljannu ɗin masu waswasi. Har wala kuma ma'anan jinna ɓoyayyen abu ne. Da asalin ma a ce ma aljani aljani saboda ɓoyayye ne ba a ganin shi. Asalin a ce ma gona aljanna, ko aljanna da ake ce aljannatun tajri min ta, asalin kalman janna wato duhu ne, rufaffen abu. Falan ma janna alaihi lailu ra'a kawkaba, jannan lailu dare yayi duhu. Duhu shine jin, abu ya rufe dudum shine jin. To jannan lailu dare yayi duhu. Me yasa ake ce ma gona jannati aljanna? Saboda itatuwa duk sun rufe ta rijim, aka ce mata wato rufaffiya, to aljanna kenan. Itatuwa sun rufe ta rijib. Shi me yasa ake ce ma garkuwa junna? Don yana kare mutum. Me yasa ake ce ma kuma aljini aljin? Saboda ba a ganin shi. To ka gani ana ce ma malai dare ma haka nan janna shi ma saboda duhun shi.
Da sauransu. Kaga wato wannan, kaga min aljinnatin, kana in maimakon ka ce na aljanu, kana iya cewa na ɓoye, wato na cikin zuciyarka kenan, wanda kai kake kai ne shaidanin kanka kenan, wanda kai kake sawala ma kanka. Wato ainihin irin wannan waswasi nau'i biyu ne. Ɗaya ɓoyayye, wanda yake shine wanda kai a cikin al'alamci yana kawo misali ce janna fulani shay'a idza satarahu akhfahu. In ka ce janna fulani kaza, wane ya ɓoye kaza kenan, to jinna ɓoye kenan, wato wanda ke ɓoye a ranka kenan. Nau'i na biyu na waswasi shine na waje. Wannan shine kira daga waje, da'i, kiran waje. Wannan ɓoye na zuciyarka, kai kake sawala maka kanka kai mummuna aiki. To na waje kuma fa wanda yake kiranka daga waje, ga abubuwa daban-daban masu kiraye-kiraye, tun ba dai wannan lokacin namu ba, tarkacen kiraye-kirayen fasadi ga sunan iri-iri, ga kafafen watsa labaru na takarda da na sauti da kuma ma wanda ake gani da ido, ga talabishin, ga satellite, duk masifan duk duniya nan haɗakinka na kwana, ga kwamfuta, ga intanet, bala'o'i iri, ga mobile, kai masifu kala-kala na waje suna ta kira. To wannan ba sai ka yi daga, kaga inda da ne ainihin wa'insu fasadodi sai ka taka da kafa ka je, yanzu ku haɗakin ka yake biyo ka. Kaga wato kenan yanzu sai ka yi darga sosai, don na ciki ke sawalawa, na waje kuma ga na waje na kiraye-kiraye, ga kuma da awoyi iri-iri. To shaidanu iri biyu ne, shayaɗin al'insu wal jin, shaidanun mutane da na aljanu. Domin Iblis shine alladhi yublisul haqqa bil batil, wanda ke cakuɗa ƙarya da gaskiya, ya yamutsa, ya nuna, ya sawwala mutum. In ka bullo ta wajen gaskiya sai bullo maka ta nan, sai cakuɗa, ya kawo maka cakuɗaɗɗen ƙarya da gaskiya, ce to kaga gaskiya tsantsa. Dun da tun da zai cakuɗa maka ma yana iya farko ya sa gaskiya, can ƙarshe ya kai ta jin gaskiya sai ya mishi jela da ƙarya ba za ka sani, ko kuma ya sa ƙaryan a tsakiya, farko gaskiya, can ƙarshe gaskiya, amma tsakiya an cakuɗa wani abu, ka sai ka ɗauka a matsayin gaskiya ne. In kana neman gaskiya kenan, in kuma baka nema ma shi kenan, ga tsoron ɓata ɗin ma ya kawo. To kaga yanzu wannan abin neman tsari ne, musamman ɓoyayyen nan. Ɓoyayyen kamar da muka ce, kar ka ɗauka aljani kawai. Na'am, akwai aljani, mun yadda akwai aljani. Akwai Iblis wanda ya nemi Allah ta'ala ya saurara masa bayan da aka tsine masa, ya roƙi Allah ya saurara masa ya zuwa lokacin da a tashi mutane. Allah ta'ala kuma ya ce za a an saurara maka ya zuwa wani lokaci sananne, amma bayan nufin lokacin da za a tada mutane ba ne. Ya roƙi Allah ya bashi, kuma Allah ya bashi, amma bai ga mashi lokacin ba. Ila wa yawmil waqtil ma'lum ya ce mashi, bai ce ila yawmi yub'athuna ba. Saboda haka shi Iblis za a kawo ƙarshen sa kafin yawmi yub'athu. A ruwaya cewa ainihin Imam Mahdi zai kashe shi, zai zo masallacin Kufa yana kawo hanzari ga abubuwan da ya kaza kaza, sai Imam ya sare masa wuya, an gama. To shi kenan, kaga wato kenan kaga an saurara masa, da ya ji an saurara masa sai ce to sai ya batar da mutane, zai zo musu ta ko ta ko ina. To akwai shi kuma da runduna. Don haka ma kamar da za mu gani a bahasin ruwaya, akwai wani ibilishi sunansa Waswasul Khannas a bahasin ruwaya.
Nan ya ce har wala waswas ɗin nan shi ma mubalaga ne, da kaman khannas. Khannas mubalaga ne, waswas ma mubalaga ne. Waswas ma'anansa muwaswisu, muwaswisu ne, sai aka ce mashi waswas. Kaga duk mubalaga, mai yawan sa waswasi kenan. Waswasi shine zancen zuci, raɗa wanda mutum ke ji a zuciyarsa daga kansa da kuma shedanin da ke in ya ga da zaran ransa mutum ya kai ga abu, to kuma shi kuma iblis zai zo shi ma ya dinga hurawa, ya ta zuga, ya ce haka ne, ya dinga tsawalawa don ya samu. Amma shi mutum shi ke buɗe ƙofa, don yana yin zikir shedan zai gudu, amma zai dawo. Shi yasa aka ce mashi alkhannas, ya je ya dawo, ya je ya dawo, yana neman kafan da zai shiga. In ya ga da kafa sai ya kutsa, in babu ya danna a guje, amma sai ya dawo a guje. Ko sallah kake sai ya jira ka, ko a cikin sallan ma in har zaka dan buɗe kafa to zai shigo. To wato mu wasu ne aka yi mashi ta'abiri da waswas don mubalaga, kamar a khannas alladhi ya khanusu ne, shi ma ainihin sai aka yi mashi ismin mubarak aka ce al-khannas, mai yawan khanus kenan. Nan ya din kuma ce alladhi wasu fi sudurin nas, sai ce idza gafalu an dhikri rabbihim. Yawa, kaga lokacin da yake waswasin sai lokacin gafala daga zikirin Allah ke. Min aljannati wan nas kuma bayanin aljannati wan nas. Za mu karanto wa'insu ba'adin ruwayoyi kaɗan daga a cikin Majma'ul Bayan. Ya ce faɗinsa min sharar waswas, ya ce akwai zantuka da yawa dangane da ma'anan waswas. Ɗaya daga cikinsu nan mai kawo na farko sai ce na biyu, afuwan barin duba na kalan a majma ɗin kansa gani. Wala Allah yana nufin a ya ce a luga waswas hadisun nafs ne bima huwa. Yawa, eh haka a luga kenan. Ka sautul hafi wa asluhu as-sautul hafi min yawa kawo wani waƙoƙin asha na waƙoƙin jahiliya wanda ya amfani da kalman waswas. Na farkon ma'anan waswasi a luga na ce muku raɗa ne wanda ake faɗa da murya ba a fitar da jauhari ba. Kamar idan mutum yi jauharin murya, kamar idan muke karatun sallah, in an ci karatu a asirce za ka karanta ne sosai, ba za ka tuna ne a ranka ba. Wato aka ce ka karanta kai karatu a na zikiri masala, wato in ka fitar da jauharin murya za ka ce misali subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Amma in ka yi raɗa za ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ko da ainihin yayi ƙara za a iya ji sunan sa raɗa in jauharin murya bai fita ba. An fahimta ai. To as a luga asalin waswas kenan. To amma a nan ya arowa aka yi ba ta hakikatan ana jin raɗa ɗin ba ne, ko ana jin raɗin ne? Yawa, mutum sauti ne ɓoyayye wanda ba a fitar da hatta ba jauhar murya ba, har da ba ainihin hatta ma ɓoyayyen murya ba ya fita. Amma mutum wani lokaci yakan yi hadisin nafs da kansa, ya zama har ya jimlata jimloli da irin lugan da ya iya. Wani lokaci ma yakan ƙwace sai ya riƙa maganan ma da jauharin murya ma sosai, har ya ce kana magana da wani, ashe shi ne yake. Kaga hadisin nafs din ya wuce mai har ya fito da murya.
Yau wato ga nan ya kawo a cikin majama'a an ahaduhuma annahu waswasul insani min nafsi. Na farkon su shine mutum ya rada da kansa. Wasani igwa man yughwihi minan nas. Nan da ya nakalto kamar ɗaya ya cire. Igwa man yughwihi minan nas. Na biyu, ruɗan mai ruɗar da shi na mutane. Wa yadullu alaihi qawluhu shayatinil ins wal jin, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa shayatinil ins, fa shaytanul jinni yuwaswisu wa shaytanul insi ya'ti alaniyatan wa yara annahu yansahu wa qasduhu shar. Shaydanin aljani yana yin waswasi, shaydanin mutum kuwa yana zuwa ne alaniyatan ya bayyana maka, ya nuna yana mutum yana masa nasiha ne, alhali yana nufin sharri. Zai zo da babin nasiha ne. Ko kamar yadda Adamu da Hawa iyayenmu alaihi salam suka ga Iblis bi ainihi ya yi musu nasiha, ya ce inni lakum malaminan nasihi wa qasamahuma, har da rantsuwa ya rantse musu cewa yana musu nasiha. Kaga shi wannan waswasi ya musu na bayyana sosai alaniyatan. To shi shedanin aljani yanzu zai zo maka ne waswasi a rai, amma na mutum kuma zai zo ne sosai maka da'awa da sunan yana kiran ka ne yana maka nasiha, nan ko yana nufin sharri. To sai ce kuma har wala yau ainihin sharru dhul waswas wa huwa shaitan, kama ja'a fil hadith annahu yuwaswisu idh yuwaswisu fa idza dhakara al abdu rabbahu khanas. Kamar yadda ya zo a hadisi cewa shi shaitan yakan riƙa yin waswasi idan bawa ya tuna ubangijinsa, khanasa sai ya bace, sai gudu. Shi yasa aka ce mashi khannas, mai yawan gudu ya dawo, amma ya gudu ya dawo, ya gudu ya dawo. Kuma ya ce an rawaito daga Anas bin Malik ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce inna shaitana wadi'un khatmahu ala qalbi ibn Adam. Shaitan ya sanya khatma, khatma yana nufin hanci ne. A mutum hancin mutum ne ake ce masa hatma, a na dabba kuma magabacin hanci da baki shi ake ce khatam. Wato kamar wanda yake sanya maka raɗa, kaga zai kawo bakinsa daidai kusa da kunninka ne ko don kada wani ya ji. To shi haka nan shi shaidan shi ma yake shi ya sa ainihin na an ci hancinsa, wato amma yana nufin magabacin, muka ce bakinsa ma ya daidai tunda hancinsa da baki dai magabacin abin ba muna iya cewa ya sa bakinsa, amma hancinsa aka ce a ainihin zuciyar mutum. Ala qalbi ibn fa idza zakara Allah khanas, da ya ambaci Allah sai bace. Wa idza nasiya iltaqama, in kuma ya manta Allah bai tuna Allah ba to sai sake dawo. Ka gani ya ce fa zalikal waswasul khannas, wannan shine alwaswasul khannas. Har wala yau nan Ayashi ya ruwaito da nasa isnadin daga Aban bin Taglib daga Ja'far bin Muhammad alaihi assalam ya ce ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce ma min mu'minin illa wa liqalbihi fi sadrihi udhnan, ba wani mumini face a zuciyarsa da ke kirjinsa akwai kunnuwa biyu. Na ji na kawo mana wannan ba karantuwa ba a jiya akan ma'anan nafasat. Udhunun yanfusu fihi alwaswas alkhannas, kunni ɗaya Waswasul khannas yana huri, yanfifu yana huri, wato ma'ana yana yin raɗansa kenan a ciki. Shi waswasul khannas nan kamar yadda zamu ji a wani ruwaya ainihin sunan wani iblishi ne. Fa yu'ayyidu lahul mu'mina bil malik, sai Allah ya ƙarfafa mumini da mala'iki. Nan ba Hausa muka ce mala'ika, amma mala'ika sunan jam'i ne. To mun ce mala'ika mutum zai iya ɗauka ɗaya ne, to bari ce mala'iki don bambanta, sai ya ƙarfafa shi da mala'iki. Wa huwa qawluhu wa ayyadahum bi ruhil min, shine inda Allah ta yake cewa a suratul mujadala wa ayyadahum bi ruhil min, ya ƙarfafa su da ruhi daga gare shi, ma'ana ruhi mala'ika, wanda shi kuma in wannan a wannan kunnen shedan yana mashi waswasi, to shi kuma mala'ikin a ɗaya kunnen shi kuma sai ya riƙa ce masa, ya riƙa tsawata masa. Saboda haka zai zama yana da kira guda biyu, ɗaya yana kiran shi da mummuna aiki, ɗaya yana kiran shi da kyakkyawa. To yana tsakanin wa'annan ne. Ko da kaga wannan wayannan nufin kenan, ko da ya an samu shedan, mala'ikin zai daina kiran shi, sai dai ƙiji. Don haka duk wanda kaga yana laifi sai ya danne zuciyarsa, sai ya danne sosai. Sai ainihin ba sai kaga ma ya ɓata rai tun ba mai kira na waje ba in ya zo, sai kaga ya ɓata rai. In yi mishi magana sai ce to ko Allah ma ai bai kamata, sai mu yanzu maganganu a ƙyale shi kawai. Wato ainihin yana danna ɗaya da'i din ne ya amsa ɗaya. Kamar yadda mumini shi kuma in ya karkata ya zuwa ga kyakkyawan kira din yana danna ɗayan ne. A cikin tafsirin Ali bin Ibrahim, shine tafsirin Kummi, daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce ma min qalbin illa walahu udhunani ala ahadihima malakun murshidun wa ala al-ukhra shaytanun muftar. Ba wata zuciya face tana da kunnuwa biyu, akan ɗaya akwai mala'iki mai shiryarwa, a ɗayan kuma akwai shaidani mai kire muftar, mai kirkiro mashi karere yake. Hadha ya muruhu wa hadha yazjuruhu, wannan yana umurtansa, wannan yana tsawata masa. Wa kadhalika minan nasi shaytanun yahmilu an-nas ala al-ma'asi kama yahmilu ash-shaytanu min al-jin. Haka nan kuma a cikin mutane ma akwai shaidani wanda ke ɗora mutane akan sabo, kamar yadda shaidanin aljani ma yake ɗora mutane a sabo. Yau daga cikin mutane kuma akwai ma shi kamar shi shaidanin mutum a bayyane zai zo ya maka nasiha da unwanin wa'azi, ya sawwala maka, wallah Allah ma ya maka wa'azin cewa a zauna ba a yi kaza ba, ko kuma ya yi istighfari, ko kuma a yi kaza kaza, irin wa'annan ne. To shi har wala a cikin dai kummi din daga al'alim alaihi salam, hadisi mai tsawo a ciki ya ce ma talaba iblis min Allah ijabatuhu lahu, abinda iblis ya bi ɗaya aka yi masa ansa gare shi. Wato kenan yana nufin da yake mai an yanko hadisin ne, iblis ya nemi a saurara mashi, saboda saurara kawai sai da aka ce an saurara masa din ila yawmil waqtil ma'lum, sai ce to fa bima agawaita ni law zayyana lahu kaza kaza, sai ce to tunda har ka batar da ni ka halaka ni, to ni ma sai na halakar da su, sai ka sami mafi yawan su butulu, ba su gode maka ba, sun maka butulci. Allah ta'ala ce ka je ka kira wanda da za ka kira, bayina ba ka da iko a kansu sai wanda ya bi ka daga cikin batattu. Kaga kenan mutane suke saura kamar Iblis yana da iko, lalle bai da iko. Da Iblis yana da iko na ya tilasta ma mutum ya bi shi, to ainihin da mutane za su game da Allah suna da uzuri, su ce to ai Iblis ne ya fi ƙarfin mu, kira kawai yake.
Inna ibadi laysa laka alaihim sultanu illa man ittaba'aka min al-gawi. Bayina baka da iko akan su sai wanda ya bi ka daga cikin matattu. Kaga da yana da sultani kuma ba a lahira shi ma zai ma a wuta, zai ma yan wuta bara'a, ai ya ce Allah ya muku alƙawari, alƙawarin gaskiya, na zo ne muku na ƙarya, kuka bi ni, kar ku zarge ni, ku zargi kawo kanku. Ni ban yi komai ba illa na kira ku ku ansa. Dama ran ku na sa abin da nake kira kai ku ka ansa. Kaga shi nasa ke nasa da'awa ne, yawa ijaba daga wajen mutum. To da bayan da aka ansa masa, Iblis sai ya ce a ƙara masa, sai Allah ya ƙara masa. A wani hadisi mai tsawo, yana jin wani lokaci mun taɓa karanta shi, wanda Allah ta'ala ya ba, akwai abin da ya ba Iblis, akwai abin da ya ba Adam, akwai abin da ya ba Hawa. Duk kowanne an ƙaƙƙara masa daraja. Shi Iblis ya ta nema a ƙara mashi, aka ƙaƙƙara mashi. Da ya ce zidni, sai ce ja'altu laka wa dhurriyyataka sudurahum awtana. Wa subhanallah. Qala hasbi. Iblis ya ce to ya ishe mu. Da ya ce a ƙara mashi, bayan da aka ce an saurara maka zuwa wani lokaci, sai ce a ƙara mai. Sai Allah ya ta'ala ce na maishe da zukatan mutane ya zama mazaunin ka kai da zuri'an ka. Ya ce wannan ya isa, an gaba. Inda zan zauna a zuciyarsa an gaba. A cikin Amali na Suduk, a fassaran wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim a surat Ali Imran, aka ce Iblis ya hau dutse a Makka, ana ce ma dutsen Suwair, ya yi kururuwa da ƙarfin murya, ya tattara duk ifiritoci, duk ifiritoci ta kadaran shedanu duk suka haɗu suka tattaru mashi. Sai ya ce da su, suka ce da suka taru suka ce ya sayyiduhum wa ya maulahum, suka ce mashi. Wai su suka ce haka ne, ba zan faɗi yadda aka karanta don su maulansu ne. Sai suka ce ya sayyiduhum wa ya maulahum, me yasa ya tattaro su? So sai ainihin suka ce to ai wata aya ce ta sauka, to kai ci kai su ya shaidan ya ce ya yi hasara saboda wannan aya. Gashi an ce wallazina idza fa'alu fahishatan, wanda suka in suka aikata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu, zakarullah, sai su tuna Allah, fastaghfaru lidhunubin, sai su nemi gafaran zunubinsu. Kaga wato bayan an yi alfasha din, in an nemi gafara, aka tuna Allah, aka nemi gafara Allah, sai kuma ya shafe. Sai ce to Iblis sai ce aiki kuma ya lalace, mene amfanin aikin nasa kuma, ya aikin banza kenan. Ai shi yana nufin mutum ya batar da mutum ya bace ne har ya shiga wuta tare da shi. To yanzu kuma wannan ayan ta nuna ashe in dai har aka tuna Allah aka istighfari, Allah yana yafewa. To ya zai yi kenan da wannan? Shine abin ya tada mashi hankali, ya tattara duk takadarai duk, ya ce to ya za a yi da wannan aya? To sai wani ibilishi sunansa Alwaswasul Khannas ya ce ma mai gidansu ana laha ya sayyiduhum wa maulahu. Alwala shi ba haka ya ce ba, ni ne ba ina son in ce tun da shi sayyidinsu ne, sai ce to sayyidinsu. Sai ya ce ana laha ya sayyiduhum wa ya maulahu. Ya ce bi maza? Kala a'idhum wa umannihim hatta yuwaqi'u al-khati'ata fa idza fa'alu al-khati'ata ansaytuhum al-istighfar. Yace zan dinga ingiza su har su fada sabo, to in suka fada sabon sai in mantar da su istighfari. Qal anta laha, yace kai ne. Ina tsammanin lalle nan kila ya liƙa mashi ma janara ko field marshal. Wannan ya ce kai wannan sai asara mashi, wannan shine abin yi. To shi waswasar hannas shi ya ɗauki alƙawarin zai in ya sa aka yi sabo zai mantar da istighfari. To kaga ce gawa kaga wannan lalle ya nan da za a lamban girma ma ai sai dai wanda aka.
To insha Allah, da yake lokaci na ƙurewa, zan ƙyale ruwayoyin haka. Akwai abu ɗan kaɗan da shi ma zan kawo kaɗan, shine na abin nan fada'il a cikin thawabul amal, wanda hadisin Imam Ja'far alayhi salam yake cewa wanda ya wuturi da qul huwallah da mu'awwazatain, za a ce da shi: "Ya Abdallah, abshir, faqad qabala Allahu wutrak." Za a ce maka: "Ya bawan Allah, albishirinka, Allah ya karɓi wuturinka." Sallan wuturi ce sallah raka'a ɗaya raka a ƙarshen dare, sai zama sallan ka na ƙarshe na dare shine mutum ya raka ɗaya raka. Ana son ya shafa'i gajere kafin mai wuturi. Ana son kuma wuturi shafa'i din ya karanta qul huwallahu ne a duka raka'o'i biyun, qul huwallahu. A wuturin ana son ya karanta qul huwallahu sau uku, sannan da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas sau ɗaiɗai. To in mutum ya yi wannan, sai a ce da shi: "Ya bawan Allah, albishirinka, Allah ya karɓi wuturinka." To kaga tsaf. A Majma'ul Bayan, hadisin Ubay bin Ka'ab ya ce qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nasi, wanda ya karanta su, faka annama jama'al kitabal faka ma jama'al kutubul lati anzalaha Allahu ala anbiya. Wanda ya karanta wa'annan mu'awwazai kamar ya tattara duk littattafan da Allah ya saukar ma annabawa ne. To kaga, to akwai fa'idodin ta'awiz da yawa, amma ba zan karanta ba don lokaci ya ƙure. Yanzu don samun tabarakin Ramadan, tunda mun kammala, bari mu fara Suratu Fatihatul Kitab. Yana da kyau in kana karatun Alkur'ani da ka kama nasi, ka zo Fatiha ka fara da Bakara. To za mu fara don samun tabarakin yau, kuma muka kare yau, kuma muka fara sabo. Suratul Fatihatul Kitabi makiya, ayanta 7, ita ce sura ta farko a jerin Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah, ubangijin talikai. Insha Allah za mu ƙarin bayani in mun zo nan gaba, wannan a gurguje zan yi. Ar-Rahman Rahim, wa mai sifa Rahman, duk Rahman Ar-Rahim duk tausayi yake nufi, duk yana nufin tausayi ne ko jin kai kamar yadda muke cewa. Amma Rahman tausayinsa ga kowa da kowa, amatan ga kowa. Rahimiya kuma tausayi keɓantacce, ana cewa wannan ga kowa da kowa a nan duniya, kuma rahimiya kuma keɓantaccen jin kai ga muminai. Maliki ko maliki duk ya zo da wannan, kamar yadda muka karanta a Suratun Nas, malikin nasi ne ba malikin nasi ba. Amma a Fatiha ana iya cewa malikin nasi ko malikin nasi, amma duk ma'anansa ɗaya. Maliki yawmiddin kai a nan a Fatiha, maliki yawmiddin, mamallakin ranan sakamako, ko maliki yawmiddin, duk ma'anansa ɗaya, mamallakin ranan sakamako, shi ke da iko ranan kiyama kenan. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, kai kaɗai muke bautawa kuma wajen ka kaɗai muke biɗan taimako. Ihdinas siratal mustaqim, shiryar da mu tabarki madaidaici. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tabarkin waɗanda kai ni'ima gare su, ba tabarkin wanda kai fushi da su ba, ba kuma na ɓatattu ba. Insha Allah muka zo sharhi dogo za mu ɗan kawo bai. Suratul Baqara madaniya, insha Allah, ayoyinta 286, ita ce sura ta biyu a jerin. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim, alif lam mim. Zalikal kitabu la raiba fi, wannan littafi babu koko kanto a cikinsa. Hudan lil muttaqin. Wannan jumlatan Allah ta'ala a cikin kalma kaɗan, kalmomi biyu rak, ya bayyana menene wannan Alqur'ani. Hudan lil muttaqin, an gama. Gaba ɗayan Alqur'ani menene? Hudan lil muttaqin, shari'a ga masu takawa. Wato an saukar da wannan littafin ne don yin shirya da masu takawa. Khalas.
Gaba ɗaya akwai ma masu tafsiri da suke ce mishi dunkulallen tafsiri, shine a fasara Alƙur'ani a matsayin duk abu ɗaya ne kawai gaba ɗayansa. Menene shi? Hudan lil muttaqin. Shi yasa ainihin in ba muttaqina ba, ba mai samun shari'a daga cikinsa. Wasu in ba muttaqina ba ne su, maimakon su shirya sai su ɓace. So su ne muttaqina? An yi ta'rifin su: alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Waɗanda suke imani da gaibu, ba su ga abu ba amma an masu bayani, hankalinsu ya ɗauka, sun sakankance. Wannan imani ba yana nufin ɗaukan abin da baka gane ba ne baka yarda ba. Imani natsuwa ne, wato gamsuwa ne, ka gamsu ne, ka saka sakankancewa ne, hankalinka ya karɓa, zuciyanka ta natsu da shi, ka yi aminta. Ma'anan imani aminci, ka aminta lalle haka ne. Ka san wasu ɗauka kalman belief da Ingilishi kamar ka ɗauka haka ne kawai. Haka kuma suke fasara faith, imani, sun ɗauka wai ka ɗauka ne, kamar yadda Darwin ya ce asalin mutum biri ne, mene aka ce me yasa, ya ce ai na da faith ne kawai kai, wato yana imani ne kawai. Sun ɗauka ma'anan belief ko faith shine kawai ka ɗauka haka ne. To ba haka ba ma'anansa ba kenan. Ma'anan imani gamsuwa, sakankancewa, natsuwa. Hankalinka ya karɓa, fahimtar kwakwalwanka ta gane, ka natsu, ka san haka ne, ka ce eh haka ne. To shine imani. Amma baka san abu kawai ka ce haka aka ce, kakanninmu ma ka ce haka ne, kowa yana da imani kenan. In wannan shine imani, kowa yan bori ma suna da imani kenan, tunda su ma haka nan haka tuntuna haka ake cewa. To ba imani kenan ba, ɗaukan abu kawai kamar yadda yake kawai shine imani. Gamsuwa ne, sakankancewa ne, ganewa ne, yin natsuwa ne. Su wannan sun sakankance kenan, sun aminta da gaibu, wato ba su gani ba amma sun san gaskiya ne, sun san cewa abin da aka ba su labarin nan gaskiya ne. Misali an tashi za a mutu, an mutu kai za a tashi, afuwa, kuma akwai wuta, akwai aljanna, kuma sun san wata rayuwa na nan tafi, sun gani yawa. Wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna tsaye da sallah daga abin da kuma azurta su, kuma suna bayarwa. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Waɗanda kuma su duk ta'arifin dai masu takawa ne, waɗanda kuma suke imani da abin da muka saukar gare ka kai wannan manzo, da wanda aka saukar kafin ka ga manzannin da suka gabace ka, tun daga Adamu su har zuwa Isan su. Wa bil akhirati hum yuqinun, sun sakankance da lahira kamar rayuwarsu ta duniya, sun san yadda suke rayuwa a doron ƙasa, haka za a taso su kuma su sake rayuwa. To ula'ika ala hudan min rabbihim. To kaga hudan lil muttaqin, waɗannan suke shirya can shirya daga wajen Ubangiji su. Wa ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne masu nasara gobe kiyama insha Allah. Duniyan su tsaf, lahiran su tsaf. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. To masha Allah, mun kawo ƙarshen tafsiri wannan na'ama wanda muke narin kowa da kowa, wanda yake tagashi na yana tafi kamar na je kana yi ka karo na biyu. A karon farko mun ɗauki kusan shekara 4 muna yi muka kammala. Yana nan har suna yawo da shi a flash, wasu sa a mobile, da ɗan kurakurai a wasu rayuwar su don ba a same su cin sun kammala ba. To yanzu wannan karon da muka sake ɗaukowa sai da muka shekara 7 cur. Ya kasance kuma wancan mun ƙare shi a Ramadan ne shekara, daga nan kuma muka fara zuwa yau kuma lallai shekara 7 cur cif cif sannan muka kammala wannan. Shi ma dai muna yi a guje ne kamar na farko ɗin, amma daidai wani lokaci sai ya ɗan fara tsawo. Mun ɗauko shi kamar salon yadda muka ɗauko na farko har muka yi sulisi biyu na Alƙur'ani. Daga suratul Ankabut sai ɗan fara tsawo, saboda da can ba nukan kawo bahasin ruwaya ba, nadira ne nukan kawo ruwaya hadisi. Daidai ina cewa kamar lokacin da muka zo kamar suratul Ankabut sai na ɗan fara kawo ruwayoyi, musamman ma a suratul Ahzab. Amma a da can nadiran nukan kawo ruwaya. To.
To daga ƙarshe ma dai sai na ƙara ɓangaren ruwaya ɗin. A karon farko hatta ma ruwaya daga Imam Ja'far Sadiq sai in ce wani lokaci nakan ce wani bawan Allah ne ce, ba tare an faɗi sunansa ba. Amma yanzu alhamdulillah mutane sun san su wane ne a imma, har da waɗanda ba su ɗauka za su bi a imma ɗin ba ne, sun ɗauka sun san akwai su. Kuma ko mutum da yau da kullum yana ta jin ana cewa Imam Ja'far Sadiq alaihi salam ya ce kaza, ko Abu Abdullah alaihi salam ya ce kaza, sai zai ji magana ta fita sai ce oh ai wannan mutum, to kila ya bincika ya san kowa. To dama manufan tafsirin namu shine mu fassara Alkur'ani a matsayin saƙon Allah da yake magana da kai mutum, da kai ake magana ba da wani ba. Kuma ainihin har sai ka fahimci Alkur'ani cewa da kai yake magana yake amfanan ka. In ka ɗauka yana magana da wani kai ba za ka amfana, da kai yake ana yi da kai, kai ɗin nan da ka ganka samamme, to wani ne ya yi ka. Ƙasan nan da ka gani sama da ƙasa da ka inda kake zannan wani ya yi. Kuma wanda ke saukar da ruwa daga sama ya tsiro da tsiro ɗin ya samu maka duk abin da kake bukatan ka rayu ɗin wani ne, kuma bai aika ya aje ka anan ba sai da manufa. Shine akwai yadda yake so ka rayu domin za ka koma gare shi zai maka sakamako. Wannan abin da Alkur'ani ke cewa ke hudan lil muttaqi. A dunkule sai ka fahimce shi haka nan zai amfane ka. Kuma ƙoƙarin da muke ko shine kullum muna fasara Alkur'ani a matsayin shiriya gare mu, mu a ƙashin kanmu. Saboda haka muna magana da kanmu ne don ya zama ya abin shi zai amfane mu. To kuma da yake muna yi ne don kowa da kowa, na san mun ga wa'insu ta'alimomi da muke ce masu khas wanda suka tsayu haka ba su ci gaba ba, wanda muka ce keɓantaccen ta'alimi ne kuma ana yin shi da ɗan tsawo, sai kuma ya zo ya dakata, sai yanzu muka ga to kuma dai yanzu dai a sami muhalli dai a yi daidai kowa da kowa ya amfana. To wannan karan a wannan manufa har wala yau ƙarshen littafi ne ƙoƙarin ya zama har wala yau na rabɗin Alƙur'anin da Ahlul Bait. Ko ba komai wannan shine wasiyan Annabi sallallahu alaihi wa alihi a hadisin sa da makaranta a ranan a Masjidil Khaif, ya ce an masa na'ai, an mashi nuna da cewa bayan sauran kan izaji a nasrullah, an mashi nuna ya zuwa ga ajali ya kusa. Saboda haka ya ce mai jama'a ina bar maku abu biyu wanda in kuka riƙe ba za ku ɓace ba, kitabullah wa itrati. Sai ya ce su ɗinnan haka suke, ya gwama tsakanin sababa taihi, sababa ɗin hagu da dama. Ya ce ba zan ce kuma kamar haka ba, ya gwama sababa da wasu na hannun dama. Kaga sababa da wasu ɗaya ya fi ɗaya, sababa ta yi kuma daidai wa daida. Da fasar manzo ya ce wa'annan dai haka suke, Alqur'ani da itira. To mutane ba su da yawa ba san ma'anan itira ba. In an ce Ahlul Bait sun ɗauka sharife ne ake ce ma Ahlul Bait, sun ɗauka duk sharifi shine Ahlul Bait. Ce to ai ko sharifai yanzu ba mu san ko miliyan nawa bane. Kamar yake ce ko wani ma ya bugi ƙirji ya ce ƴaƴan Fatima sun kai miliyan 120 yanzu a doron ƙasa. Wallahi alam ban san inda ya samu wannan magana ba. Ba su ne ake nufi ba, ba ƴaƴan Hassan da Husaini ba, ba kuma sayyidodi mu a wurin sayyidodi ba ƴaƴan Hassan da Husaini kawai sayyidodi, sayyidodi dukkanin jinin Abdul Muttalib su ne dangin Annabi. Na'am, Allah ta'ala ya masa wata daraja ta daban na cewa ya keɓance su da haramta masu zakka wanda ke ƙazantotin mutane ne, ya keɓance su da humusi. Kuma wannan dun girmamawa ga wannan gida na Annabi, wanda suke 'ya'yan gidan suka kiyaye martaban gidan da kiyaye mutuncinsu sai su zama ƙawa ga wannan gida, wanda suka kuma lalata kansu su sun tozarta kansu ne, amma gidan yana nan. Kuma alhamdulillah wannan gida gida ne da Allah ta'ala ya albarkata da waɗanda suka tsaya da kiyaye addini din. Amma itira ɗin da ake nufi wasu ƙayyadaddun mutane ne guda 12, su ne aka daidaita su da Alƙur'ani, da su da Alƙur'ani daidai wa daidai ne. Ya duru na bil Qur'ani haisu dar wa innahuma lan yaftarqa hatta yarda alayhi al. Duk inda Alƙur'ani yake nan suke, ba za su rabu ba har su haɗu da manzo Allah a ƙoramansa.
Ya ce kuma zai tambaye su. To tun da an gwama su, ba ka ɗaukan itiratu tahira a yi mata Ahlul Bait, ba ka ɗaukan su ba tare da Alƙur'ani ba. In ka ɗauke su ba Alƙur'ani ka ɓace, ba kuma ka ɗaukan Alƙur'ani ba su, in ka ɗauki Alƙur'ani ba su shi ma ka ɓace. Shiriya shine ka gwama su kamar yadda shine nasihan Annabi. Kuma insha Allah muna fata in Allah ya ba mu dama a karo na uku in za mu karanta wannan Alƙur'ani. Na mun sha muhawara, ko da ke na ce uku, lalle tun shekaran 1400 daidai wa daida muka fara tafsiri na public. Kuma har yanzu akwai suna da 'yan kasusuwan wasu haka muka ɗauko shi tiran tiran saboda mun ɗan tsirka samun interval. Wani lokaci akan tafi waɗansu makarantu. A Nausa akwai wanda aka yi Nausa, aka yi wajen shekara 3, aka da aka ɗora kaya ma kama aka dinga dai tsakanin zuwa kurkuku da fitowa, ainihin ya daɗe bai kammala ba. To wannan ban sa shi a lissafi ba. Akwai kuma wanda muka yi a gidan kurkuku, muka aka tattara yan uwa da yawa muka haɗu a kurkukun Kaduna, shi muka ɗauko tun daga Bakara da yake muna yi kulle yaumin kullum. To shi ma sai da muka kai har cikin mufassar gab da za mu ƙarasa, sai kuma aka rarraba mu. To duk ba shi a cikin lissafi. Da kuma dai wanda muka yi ta'alimin has shi ma daban-daban tun shekara 34 zuwa yau daban-daban, duk dai ba mu sa su a lissafi. Amma alhamdulillah mun a wurin wannan zaman da muka yi, kuma asali wasu suka ce ya kamata ainihin a samu lokacin da za a fassara mutane Alkur'ani su je fassara daga nazarin Ahlul Bait. Sai muka ga to muka fara da farko da Madhal, na yi amfani da tafsirori guda uku, da Adusi At-Tibyan wanda yake mujalladi 10 ne, wanda ina iya bugun ƙirji in ce na karance shi duk. Sai kuma Ɗabrasi shi ma mujalladi 10 ne, irin wannan guda biyar an gwama biyu a ɗaya. Akwai sabon bugu wanda aka yi su ɗaya ɗaya ɗaya. To shi ma yakan bi na Ɗusi, Ɗabrasi yakan bi Ɗusi. Ɗabrasi shi Ɗusi wafatin ya rubuta littafin nan wajen shekara kusan 1000 da suka wuce. Lalle ko wafatinsa hijira 460 ya wafati, kuma ya rubuta wannan tun kafin nan da shekaru. Yana cikin littattafansu na farko-farko wanda yake aka ce ainihin an taɓa ma kama shi aka ƙona littattafansa, sarakai suka ƙona littattafansa. Yana da littattafai da yawa ban da wannan, yana da Tahzib da Istifsar, yana cikin manyan-manyan malamanmu. Aka ce ainihin da suka ƙona littattafansa ya tafi Najaf ya rufe ɗaki, sai da ya shekara bai fito ba, yana ta rubuta duk abin da yake iya tunawa daga littattafansa da aka ƙona. Har mahaifiyarsa ta ce, "Ah, kai ka zo garin Amirul Mu'minin, ko ka je ka kai mashi ziyara?" To shine ya buɗe taga ya ce, "Assalamu alaika Amirul Mu'minin." Mahaifiyarsa ta ce, "Da kunni na ji ya ce wa alaika salamu ya waladi." To sai kuma shi Ɗabrasi shi ma ya ɗan yi kama da Ɗusi. Kusan su waɗannan suna iya zama mashigi ga wanda yake da bukatan ya buɗe ido, domin sun gwama ra'ayin Shi'a da Sunna a tare. Duk ra'ayoyin Shi'a sun kawo, duk ra'ayin shi musamman Ɗabrasi, duk ra'ayin sunna duk ya kawo. Mu'azzam ɗin abin da sai ka hadda fassarar wasu Muqatil, Mujahid, Ikrama wa duk ya kawo. Sannan kuma ya kawo wa'insu ra'ayoyi. Saboda haka mashigi ne da shi ne amfani da farko, da kuma Tafsirul Mubin na Ibn Muguniya, shi kuma ba zamani ne da yakan kawo ibarori na zamani da kuma wa'insu abubuwa daidai da gwargwadon tawa fahimtar. To amma wannan karon na ɗan ƙara gaba. Nadiran nakan ka taɓo Ɗusi da Ɗabrasi, musamman je Ɗusi musamman don bayanin kalmomi, don yana shi sai ya kawo ƙira'a a walan, sannan inda bambancin ƙira'o'i ya kawo kowane ƙira'a, sannan ya kawo hujjan kowanne, sannan ya kawo tafsirin luga na kowace kalma, sannan kuma ya zo ya babin irabi wanda duka tsallake wannan. In a kawo irabi in a matsayin wannan, in ya zama wannan maf'uli ne, wannan Hali ne wannan kaza, wannan marfu'i ne akan za mansubi kaza, wannan gasu nan dai akan irabin irabi yana taimaka maka fahimci magana din, sannan kuma ya zo ma'ana daban-daban. To akwai tafsirori daban-daban na malamai mu da suka rubuta yanzu da yawan gaske. Akwai tafsirin Allama Tabatabai Al-Mizan, wanda da ƙarshe na riƙa ɗaukan style ɗin shi kaɗan. Shi ne bayan an yi fassara sannan sai a yi bahasin ruwayoyi bayan an gama fassara. To don haka yake. To kuma wani babban almajirinsa Ayatollah Jawadi Amuli, wanda shi kuma yanzu haka yana nan yana rubuta tafsiri, ba kammala buga shi ba. In an buga shi zai zama mujalladi 80, amma ya zuwa yanzu 8 sun samu, saura 72 na nan tafi insha Allah, wanda aka larabtar. To kuma da yake kan yi tafsirin kulli yaumin ana a rubuta, kuma yana yi da farsi ne, ɗalibansa da suke rubuta da larabci. To ni kuma da yake ban iya farsi ba, in na je nakan yi karatu wajen mai masa fassara ɗin ne, mai fassara shi da larabci. To shi kuma muna bin rubutun ne jimla jimla. A lokacin ma ake gyare, ana karanta man sai a riƙa gyara gyare-gyaren da za a yi daidai ma ta yasara. To kuma a ce yana da wani ra'ayi na cewa ainihin shi Ayatollah Jawadi Amuli yana da ra'ayin cewa yadda ake takalidi a fiqhu, zaka samu marji'i kai takalidi a fiqhu, haka nan ake ya zama lazim a yi a tafsiri. Dole ya zama kana da marji'in da kake takalidi da shi, domin kuskure a tafsiri babban al'amari. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam man qala fil qur'ani bi ghairi ilmin falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda ya faɗa dangane da alƙur'ani ba ta da ilimi bai saurari makomansa a wuta. Wannan saboda haka na ɗauki wannan ra'ayi na koyi da muƙalladi, kuma na ɗauki shi Ayatollah Jawadi Amuli a matsayin mujtahidi na alƙur'ani. Allah kuma manzo Allah, mutane da yawa sukan yi tafsiri ya mai magana mai tsawo shi dangane da tafsiri da ra'ayi. Ba a tafsiri, ba a fassara alƙur'ani da ra'ayi. Shi ma man fassara alqur'ana bi ra'ayihi, wannan hadisi ne na manzo Allah, man fassara alqur'ana bi ra'ayihi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda ya fassara alqur'ani da ra'ayinsa to ya saurari makomansa zuwa wuta. Alqur'ani zancen Allah ne. Tafsiri yana nufin kana neman ka yaye muradin mai magana. In mai yayi magana kana neman ka fassara me yake nufi ke. To wannan mai maganan Allah ne. In fa ka faɗi ka ce wannan Allah yana nufin kaza ne, ya zama ba haka yake nufi ba, ka bai mashi ƙarya ne. Dole ya zama kana da madogara. To in mutum ya yi la'akari da yadda ake tafsirai a ƙasar nan, da can mun san tafsiri in an taso tafsirin Jalalai ne da na sani ina yaro ƙarami a Zaria, kamar an taso sallan Juma'a ne, zaka ga wasu sun goya rubutun hannu na tafsiri, sun goya shi a kariyan keke, wasu a gungur keken ne da su je da kwattun tawada da sauransu. Mai tafsiri ɗaya ne a ta tai duk malaman nan kowa je saurara. Amma yanzu yadda ake a ƙasar nan malam, ko ina tafsiri, in ka so in buɗe rediyo kun saurari Ustazu Fifa iyaye Zawaidi, yanzu kuma ga ainihin Usta Sheikh Hami Kusasurun koma baya. Kun saurari Gaili Kafa ya gama tafsir, to yanzu kuma ga malam mai carbin salati. Kun saurari mai carbin salati, ga malam mai gafaka. Kun saurari mai gafaka, ga sun wara takuri, ga sunan da kaji su da an dinga zubawa ke kowa kuma inda ya nufa da alƙur'anin daban. To na san shi alƙur'anin nan fa ba fa kayan wasa bane, zancen Allah ne, shari'a ga mutane. Ya kamata ba mu ce kar a yi fasara alƙur'ani, in baka da ahliyan kai bai kamata kai rigima kai, ya kamata ka je ka koya ne. To alhamdulillah daidai gwargwado. Kafin yanzu mutane sukan ta makala shi'a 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 shi'a, alhamdulillah in ce ko sunnar mun santa ko eh mana, in baka sani ba tambayi wanda muka tunkushe kafa muka yi karatun zaure da tunkoyo na cizon mu a buzu, zai gaya maka duk abin da ake karantawa a zaure da mu aka karanta. Saboda haka in dai sunna ce alhamdulillah.
Mun santa. Saboda haka in ka ji wani abu baƙo ƙari ne, in kana da hikima, in kana da ilimi, in ka ji ilimin da baka sani ba sai ka ɗauko ka ƙara da naka, ba ka ce ina aka samu wannan ba. Aƙalla wanda ka sani mun sani, mun kila ma mun fi ka sani shi. To yanzu kuma ga wanda baka sani ba, don nan ƙasan an haramta mana sanin su wane ne Ahlul Bait, an rufe mana su tsawon shekaru. To alhamdulillah mun sa ashe koyarwan annabi na nan intact, ba abin da ya shi koyarwansa yana nan a tare da ahalinsa. Hatta sukan zuba masu surutai, kaga mutum kana girmama shi sai ka ji ya watso magana ba daɗin ji, wai alƙur'anin shi'a. To akwai yanzu alƙur'ani rubutacce kuma za ka iya gani da idanunka, wanda Imam Ali bin Abi Talib, da na san ina faɗi su da muke kiran shi ba haka gane shi ba. To Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu karramallahu wajhahu, yadda ka san shi, to akwai rubutunsa na alƙur'ani yana nan. In ma ka zo gidana zan nuna maka in su shafuffukan da aka ɗauko hoton aka ban rubutunsa ne da hannunsa. In kuma ka je Mashhad yana nan kammalallen alƙur'ani za ka gani a fatan barewa ya rubuta. Har wala za ka ga rubutun Imam Hassan ɗansa, Hassan ɗan Ali ɗan Abi Talib, shi ma akwai alƙur'aninsa rubutacce wanda ya rubuta da hannunsa yana nan. Haka na Husaini ɗansa rubutu, shi ma rubutunsa na hannunsa yana nan. Yanzu haka zancen da suna nan, ba ɓoyayyen abu ne, za ka iya zuwa ka gani, sai dai an sa shi a gilas ba za ka buɗa ba, amma shi ne, amma akwai hotunansa za ka ɗauka. Saboda haka da alƙur'ani da fassarar alƙur'ani duk an bamu ne, ba an saukar da alƙur'ani aka ce in mun iya larabci mu fassara ko kuma mu duba mu ga me muke tsammani Allah yake nufi ba. Shi ma fassara an gaya mana ne. Saboda haka a nemo abin inda yake. Insha Allah, in Allah ta'ala ya ba mu dama, a karo na uku za mu yi ci gaba da bahasin ruwaya ɗanfara alƙur'ani da Ahlul Baiti, wa'anda ainihin su aka sami alƙur'anin da a gidansu aka saukar, kuma su aka ba su ai haƙƙin fassara shi. Kuma muna fata har wala yau Allah ta'ala ya ba mu dama, kamar yadda muka ga mun kammala tafsirin alƙur'ani, ya zama mun iya kammala Nahjul Balaga, domin duk zantukan Annabi sallallahu alaihi wa alihi fassaran alƙur'ani, kuma duk zantukan Amirul Mu'minina alaihi salam shi ma fassaran alƙur'ani ne da zantukan Annabi. Wato shi ya sa a tasa hikimar, kamar yadda Allah ta'ala, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya fassara maganan Allah da irin tasa hikimar ta yadda za a yi fahimta, haka ma shi kuma Amirul Mu'minin ya fassara alƙur'ani da zancen Annabi shi kuma irin nasa hikimar. Saboda muna fata Allah ta'ala kuma ya nuna mana haka, shi ma mun iya kammala. To insha Allah wal azim, da yake lokaci ya ƙure, muna gobe insha Allah Litini ba za mu yi Nahjul Balaga ba. Kuma a mu yau 27 ga watan Ramadan ne, kuma ran Laraba mai yiwa ta zama sallah, domin ranar Laraba in ma 30 ko 20 ko 30 daga wata ne ko kuma 1 ga wata. Alhamis ko lazim in ba ga wata Talata ba to dole Alhamis sallah, saboda ainihin azumi ya cika. To kuma Litinin sake dawowa shi ma ba za mu yi Nahjul Balaga ba, amma Laraba banda Laraba mai zuwa nan ta sama insha Allah za mu zo mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ko da ke na karanto mana farkon Bakara, amma dai a guje ne, zan zo da ɗan sake bayani insha Allah. Zai zama za mu fara ran Laraban farko a Shawwal kenan, an fahimta ai, banda wannan Laraban zuwa ta sama kenan. Ko da wannan Laraban ta zama Shawwal to ta sama insha Allah. To muna fata Allah ta'ala ya yafe mana kurakuranmu, ya karɓi ibadodinmu, ya sa mu a cikin jimlan yantattun bayansa da yake yanta a wannan wata. Allah muna roƙonka ya Rabbi ka gafarta wa iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah maɗan sarki ka shirya da mu hanya madaidaiciya, ka tabbatar da mu a kanta, ka kiyashe mu sharrin kawo kanmu da sharrin shaidanu na mutane da aljannu, ka kiyashe mu sharrin azzalumai masu nufin musulmi da musulunci da sharri.
Allah ka maida musu sharrorinsu a kawo kansu. Allah masarki, duk wanda ya nufe mu da mummuna, Allah ka maida masa da mummunansa. Allah masarki, kar ka nuna masa abin da yake buri daga gare mu. Allah masarki, muna roƙonka ya ka tausaya mana wannan al'umma tamu, ka dawo mana da addinin mu ya zama ya gudanar da rayuwar mu kamar yadda ya gudanar da na wanda ya gaba suka gabace mu. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اطبنا. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما أنكرنا من الحق فعرفناه، وما عرفتنا منه فحملناه، وما قصرنا عنه فبلغنا، واهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك فإنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله، وغيبة إمامنا، وتظاهر أعدائنا وكثرة عددهم وقلة عددنا، وتظاهر الزمان علينا، ووقوع الفتن بنا. فصل اللهم على محمد وآله، وأعنا على ذلك بفتح منك تعجله، ونصر تعزه، وسلطان حق تظهره، ورحمة منك تجللناها، وعافية منك تلبسناها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اطبنا وارحمنا، وثبت أقدامنا، وثبت أعبدتنا، وأصلح ذات بيننا، وألف بين قلوبنا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، واجعلنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.